Dan wasan tsakiya na Ingila Kobbie Mainoo mai shekara 20 zai zaɓi ƙungiyar da yake son komawa da taka leda daga cikin ƙungiyoyi guda 12 da ke zawarcinsa idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da bayar da shi aro a watan Janairu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ne kan gaba wajen fafatawar neman sayan ɗan wasan gaba na Bournemouth Antonio Semenyo, kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Manchester City su kai ga sanya hannun ɗan wasan na ƙasar Ghana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham suna nuna sha'awar ɗaukar Rashford a bazarar gaba idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba su riƙe ɗan wasan na Manchester United ɗin ba, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Chelsea suke bibiyar ɗan wasan na ƙasar Ingila, kamar yadda rahoton Caught Offside ya bayyana. A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke shirin neman ƙarin 'yan wasan gaba masu kai hari, ƙungiyar ta Ingila na kallon ɗan wasan gaba na Bayern Munich da ƙasar Faransa Michael Olise da kuma ɗan wasan gaba na Real Madrid Rodrigo, sai kuma ɗan wasa Kenan Yildiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, sai kuma tauraron Everton Iliman Ndiaye. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin haɗa wata gagarumar musauya da za ta haɗa da ɗan wasan tsakiyar su Rodri da kuma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Arda Güler. Amma kuma Los Blancos ba sa ganin ɗan wasan nasu na ƙasar Turkiya a matsayin wanda za su iya sayarwa, kuma ba su nuna sha'awar tattaunawa kan ci gaba da musayar ba. Dan wasa Ferran Torres ya ƙi tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United domin yana son ya ci gaba da kasancewa a Camp Nou. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona na la'akari da amfani da ɗan wasan domin rage farashin ɗan wasan gaba na Atletico Madrid Julian Alvarez, kamar yadda rahoton El Nacional ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma West Ham United sun fara bincike a matakin farko kan ɗan wasan Brazil Yuri Alberto mai shekara 24, wadda a halin yanzu ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Corinthians FC. Kada ku manta dai like, comment da kuma share shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaranmu a kan lokaci. Idan kuma kana buƙatar muna sanar ka daga zarar mun ɗora, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa akan channel ɗinmu na Sport Hausa News. A gefe guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na iya gabatar da tan euro miliyan 30 domin sayan ɗan wasan gaba na AC Milan Santiago Gimenez. A yayin da ake hasashen Emiliano Martinez zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a bazaran nan, ƙungiyar ta fara duba yiwuwar ɗauko mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach Maurice Nicolas a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan ƙasar ta Argentina. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun shiga gasar neman sayan ɗan wasan tsakiyar Brighton and Hove Albion Carlos Baleba, wadda farashin sai sauko zuwa euro miliyan 80. Duk da haka ana ganin cewa farashin yayi wa ƙungiyar ta Bundesliga tsada. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ci gaba da jagorantar neman sayan ɗan wasan Newcastle United Tino Livramento, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Manchester United dukkanin suna nuna sha'awar ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon na tattaunawa kan yiwuwar sayan ɗan wasan Chelsea Alex Disasi mai shekara 27 a watan January. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta nemi kuɗi da ya kai fam miliyan 100 kan ɗan wasanta na Ingila Elliot Anderson mai shekara 23 a lokacin bazara. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na ci gaba da bibiyar halin da ɗan wasan Ingila da kuma West Ham United wato Max Killer mai shekara 28 ke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin miƙa kwantaragi ga ɗan wasan baya na Crystal Palace Mageshi da zarar an buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta watan January, domin hana ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Liverpool da kuma Real Madrid damar ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Ingila. Duka duka da anan zamu kawo muku ƙarshen labaran namu, sai ku kasance da mu a lokacin idan mai duka ya so, kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da fi jan hankalinku a sashen comment.